Sai su yi ta ihu, kai ko kana manna ka cika da la ilaha illallah.
واذكر في الكتاب مريم.
To dama wannan shimfiɗa ce aka yi mana muka samu labarin Annabi Zakariya da Yahaya kaɗan daga ciki. Allah ta'ala ya ce wa zakur ya Muhammad, ka karanta al'umma ka kissan Maryam a Qur'ani.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Lokacin da take zaune wato a cikin wannan masallaci, da shekara 10 ta riske ta, sai balaga ta zo mata irin wacce take samun mata, wato al'ada. Malamai a tafsiri sun rubuta, wasu suka ce jinin ma annabi ne. Da ta ga jini sai ta kaura cewa masallaci, dan ko yanzu matarka a shari'a tana jini ba za ta yi sallah ba ko? Eh, ba za ta yi sallah ba, ba za ta karanta Alqur'ani ba, ba za ta taba shi da hannunta ba, saboda hukuncin ta daidai mai janaba. Aka ce a'a, janaba kai ka saka ka janaba, an ka je kai wanka janaba ta tafi, sai kai karatu kai sallah. Jini ko bata gayyato shi ba, ko bata da ikon tsaye da shi, to yasa ko tana jini karatu an mata sassauci za ta yi. Yayin da Maryama ta ga jini ya ɗauke, sai ta tafi makanan sharqiya, wato gefen ruwa, ta kukkulle ciyawa, ta tsuguna ta wankanta na ibada, ta daura dan kwalinta, ta daura dan tofinta, ta daura zani, dan za mu ji mala'ikan rahama ya zo gun. Idan gashin kan mace iya waje, mala'ikan rahama ba zai zo guri ba. A shari'ar musulunci mace ta yaye gashin kanta, ta yaye cinyarta, duk ɗaya ne. Yasa kafirai suka watso tsareci duniya, ƴaƴan musulmi suka koya. Yarka ta shampo ta wuce kai ba ɗan kali, wai kai ya waye. Wannan babbar masifa ce. Lokacin da ta ɗau riga tana sawa, a nan Allah yi ikonsa.
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Lokacin da ta gama wankan nan na ibada, fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata sahibul wahayi Jibrilu. Yayin da ya tashi zuwa, sai ya je mata iya kyakkyawan balarabe matashin saurayi, babu kura a jikinsa. Ta ga ga mutum nan saurayi ya taho gare ta, sai tsoro ya same ta. Ta ga wancan bawan Allah me zai zo ya guri na ya mace a wannan hali, ba hanyar jama'a in tara ba, balle ya ce hanya ce za ta biyo da shi. Ta ga da gaske yake, sai take mara magana.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Ce bawan Allah, ina haɗa ka da Allah, kar ka zo nan in kai mai tsoron Allah ne. Babbar magana, Jibrilu ku su suka san Allah, don su ko saƙon ba sa yi. Lokacin da ya ji wannan, sai ya ba ta amsa.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Yace kwantar da hankalinki, ni ma'aiki ne daga ubangijinki, na zo in baki labarin ɗa tsarkakakke, Allah zai miki baiwa da shi.
قالت أنى يكون لي غلام.
Yace bawan Allah, kaka da zai samu gare ni?
ولم يمسسني بشر.
Namiji bai taɓa shafa ta bi tazawujin da aure.
ولم أك بغيا.
Kuma ni ba mazinaciya ba, a nan ake samun haihuwa, aure ko zina duk ba aiki na ba ne.
قال كذلك قال ربك.
Yace haka ubangijinki faɗa.
هو علي هين.
Mai sauƙi ne Allah ta'ala ya baki da a wannan hali.
ولنجعله آية للناس.
Wannan da Allah zai sanya shi aya ga mutanen duniya.
ورحمة منا.
Kuma rahama ce daga Allah, dan za a amfane shi duniya da lahira.
وكان أمرا مقضيا.
Wannan hukunci Allah ta'ala ya zartar da shi cikin Lauhul Mahfuz. Da an ce ya zo da ƙasa a hannunsa. Da Allah ya ce inna masali Isa inda Allahi kama masali Adam. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Yayin da ya haura ƙasa da hannunsa, sai ta shiga wuyan rigarta.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Yin haka sai ga ciki ya same ta, ita bata san me yake gudana ba, shi ko ya gama saƙon Allah ya tafi. Ta dan daure kayanta za ta bar mahalli, an ce ta bar gun makanan kasiya, ta ma yi nisa. Lokacin da ta bar wannan mahallin wanka, daga can zuwa nan taku 9, sai ciki wata 9. Taku 9 sai ciki wata 9. Sai ga ciki ya tudu, sai ga ɗana motsi, sai ga kasala, sai ga ɓacin rai, da abin da ke samu mace mai tsohon ciki ya same ta.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Allah ta'ala ya ce lokacin da haka sai naƙuda ya riske ta ila jiz'in nakalati, a gindin wani kututturen dibino wanda ya yi shekaru da mutuwa. Sai ta zo ta kama dibinon tana kai tona, ina ma na mutu gabanin wannan rana ta same ni.
فناداها من تحتها ألا تحزني.
A gurin sai ta ji kira min tahtiha, tunda wasalin munjaye koma kasa, a dai mala'ikan yana nan Jibrilu, ya ce karki bakin ciki.
قد جعل ربك تحتك سريا.
Allah ta'ala ya sa an albarka mai gudana ƙarƙashin ki.
وهزي إليك بجذع النخلة.
Ga ɗa ya faɗo, ga warin haihuwa, ga jiki ba ƙarfi. An jarraba ta, ɗaukaka ba ta zuwa sai an jarraba bawa. Ta ake so a nuna mata mu'ujizar ɗanta. Dibino dai kututture ne wanda ya mutu shekara da shekaru. Domin dibino ya sha bamban da kowace irin bishiya. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam wata ran yana zaune da sahabbai, ya ce zan muku tambaya, ga bishiyoyi nan kala kala Allah ta'ala ya mana, shin a ganin ku Ya ce wa sahabbai na, wacce bishiya ce ta kama da mumini? Wannan ya ce kanya, wannan ya ce dora, wannan ya ce mangoro. Duk suka yi shiru dai. Suka ce mun baka gari ka gaya mana ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce masu bishiyar dibino ce. Yanzu duk iska nan da ke juya muna rayuwa, kowace bishiya ka je gindin da kaga ganyensa ya faɗo kar, amma dan iska ta doki dibino ba dama a ga ganyensa ya zubo kar. Annabi ya ce haka mumini yake, idan in riga ika fa akan la ilaha illallah, to duk abin da zai zo sai ya barki da imanin. Lokacin da annabi yi wannan kissa, Sayyidina Umar sai ya tashi zai tafi gida, shi da ɗansa Abdullahi.
Na'am.
Za su yi ga gida, ya ɗan nasa yake cewa baba, sanda annabi ya tambaye ku wace bishiya ce ta kama da mumini, ya ce har na yi niyya zan ce dibino, sai na ga manya kun yi shiru, sai na bani annabi ya faɗa ban faɗa ba. Wannan yana nuna mana su suna zama ne tare da ƴaƴansa ƙanana.
Na'am.
Eh, ba kamar mu yanzu ba da yara sun zo ku tashi daga nan, kun yi zo kun yi zuru zuru wurin manya kuna jin abin da ake yi. Kaga kenan wato inda manyan alheri suke, sai su bar ƴaƴa su zauna su ma su koya. Eh, to masallaci a kori yara, gurin zama a kori yara, ba a gane ɗanka ne sai an fasa mar kai, jijiyar wuya za ta tashi. To dibino dai iya da falala kenan. Yasa manzo Allah ya nuna wani dibino, yake wannan dibinon wanda duk ya sami ƴaƴansa guda bakwai da safe kan ya karya ya ci, to wannan mutumin in amaka sammu sammun ba zai same shi ba, in ji manzon Allah. Kaga dibino iya da falala, a nan ba mu da gindinsa amma suna kawo ƴaƴansa. Akwai kuma dibinon da aka nuna cewa in mace mai ciki tana ci, idan ta tashi haihuwa za ta haifi ɗa mai haƙuri, in ji annabi, kuma kyakkyawan ɗa za ta haifa ba mummuna ba. A kaga ya kamata a riƙa tambayar malamai, idan mace da ciki a riƙa ba ta dibino kuma wanne iri, za ta haifi kyakkyawan ɗa ko ba mai haƙuri, ba wanda zai riƙa hana ku bacci ba. Sannan ko kai ne kake sayan sa kana komai dibino zai hana ka kusa ciki zuwa macijin ciki, kuma ko basir wannan ba za ka yi shi ba. Sannan dibino iya da falala, kaga nan ma Allah yake jizgin nakalati. To wato kaga an ambaci sunansa a irin wannan ko Allah ya ambace shi a Qur'ani guri 20 a cikin wata sura guda 17.
Na'am.
Shine aka mata nuni.
وهزي إليك بجذع النخلة.
Ki ɗau hannunki ki kama wannan kututturen dibino ki motsa shi.
تساقط عليك رطبا جنيا.
Allah ta'ala yake zaki ga wato ya sama ya ɗau koren ganye, ya yi fure, ya yi ƴaƴa, za su zubo a gabanki da wanda ina da wanda bai nuna ba.
فكلي واشربي وقري عينا.
Yawwa, Allah ya ce wannan dibino ki ci, zaki ji ƙarfin jikinki ya dawo, warin haihuwa kuma zaki ji babu, idanu yake za ta sanyi. Ta ci dibino ta sha ruwa, sai ta daura zani, sai kuma Allah ya mata waraka tankar ba ta haihu ba, ga ta ga ɗanta kamar sa yi zance. Ta ce to nan zan zauna, in an zo an tambaye ni ta ce a nan Allah ya bani shi. Ko kwan ɗauke shi mai ga daji riƙa azumi har kwana na ya kare. Tana kunyar ta shigo gari, me za ta gaya mutane? Allah ya warkar da ita.
فإما ترين من البشر أحدا.
Allah ya ce kar ki zauna nan, ki ɗau ɗanki ki ga gari, amma a hanya fa in ma tarayanna, in kun haɗu da wani mutum ya ganki zai sai gumi, ya ce daga ina kike?
فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ki ce kin ɗau azumi ba kantar rashin magana da jama'a, ba za ki magana da kowa ba.
فأتت به قومها تحمله.
Sai ta sunkuya ta ɗauki Sayyidina Isa, sai mu kalle ta ga ta nan ta taho har ta shigo gari.
قالوا يا مريم.
Lokacin da ta shigo gari, wanda suka fara inkarin ɗanta aka ce abokin zamanta ne a masallaci, wato Yusufun Najari, wanda Yahuda suka rubuta a littafin su, shi kwanta da Maryama ta samu Annabi Isa. Allah sai ne masa albarka, domin sun jefe ta da mummunar magana. Amma aka ce wanda suka fara sai gumin mazauna kan hanya ne da suka gano ta.
Na'am.
Ba su sai gumi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaba tara sahabbai ya ce ɗayan ku ina gaya muku duk mai zama kan hanya ya bi hanya hakkinta.
Na'am.
Ya Rasulullahi, menene hakkin hanya? Sahabbai hankalinsu ya tashi suka ce nan muke jerewa mu nemi abinci. Annabi ya ce abu biyar ne hakkin hanya. Kana zaune a nan kuma can hanya ce ana wucewa, ka gano dutse za a yi tuntuɓe ko kusa za ta yi faci ko kwalaba za ta yi rauni, sai ka je ka ɗauke ka kawar gefe, za a baka lada tankar ka yi sadaka, in ji manzon Allah. Hakkin hanya na biyu, mai zama kan hanya ya riƙa umarni da kyakkyawa, iya hari da mummuna. Abin da ya gagari mutanen yanzu, sai dai mu zauna mu riƙa yi da wasu ba na. Ya ruwanka da abin da wani yake kai ta kanka. Hakkin hanya na uku, mai zama kan hanya ya riƙa kiwon idanunsa. Yanzu ko bakin titin za a je a leka nan ba abin kallo a juya can. Hakkin hanya na huɗu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mazaunin hanya ya riƙa juyar da sallama. Muna zaune nan ka zo ka same mu sai ka ce assalamu alaikum, ka mana sunnar Manzon Allah, mu kuma za mu maka raddi na dole. Sai mu ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan mun yi wannan za a rubuta mana lada 20 20, mala'iku su yi mana salati 70 70.
Na'am.
Yasa Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Yasa mu riƙa sallama. Gidanka zaka shiga shiga da kafar dama, ka ce assalamu alaikum, masha Allah la quwwata illa billah. Mota zaka hau ka leka duk masu hula ne a kayan uwanka musulmi.
Masa sallama su karɓa kwa sauka lafiya. Domin ita sallama Allah ya ce assalamu suna ne nasa. Annabi ya ce mu raba shi tsakaninmu. Amma akwai waɗanda ba a yi wa sallama. Annabi ya ce da Yahudu da Nasara ba a yi masa sallama. Misali ya zama kocinka Kirista ne, ba a yadda kai masa sallama ba. Amma in ya tadda kai ya maka ya ce salamu alaikum, to ka gane ba musulmi ne, abin da aka yadda ka ce masa aleka ko alaikum. Haka mashayin giya ba a masa sallama. In ba shi da lafiya ba a dubo shi. Wanda ya tsugunna iya kashi ba a yi masa sallama. Haka wanda yake caca ba a yi masa sallama. Amma shi annabi yara kana mama ikan masa sallama.
قالوا يا مريم.
Mazauna kan hanya suke cewa aka ga Maryama da ɗa, wa ibata reno, ku bari ta zo. To ta zo suke mata sai gumi suke cewa ya ke Maryam.
لقد جئت شيئا فريا.
Hakika kin zo da abun kunya garin nan, kin kawo mana abun mamaki.
Na'am.
Kaji al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce abun kunya ne, wato a ga mace da ɗa ba miji. Amma mu yanzu gashi bai zama komai ba. Bani Isra'ila ne suke mamakin wannan. Mu ku al'ummar annabi wanda Qur'ani yake kuntu khayra ummatan ukhrijat lin-nas, ba a taba al'umma a doron kasa mai daraja irin ta ba. Amma yanzu gashi zina ta zama ado. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu kiyayi zina, a zina dainu, zina bashi ce, duk mai yi ku gaya mar ko iya kabari ƴaƴansa ne sun yi. Sannan annabi ke ƙasar da aka yi ta zina, mutuwar huji'a sai ta samu ƙasar, inji manzon Allah. Da haka inda mai zina a nan Allah ya shirye shi.
يا أخت هارون.
Suke ce mata ke yar uwar Haruna, wato Harunan wani mutumin kirki ne, ba dan uwa ne na jini ba, a gari sun yabe shi, ita ma an tabbatar mutumiyar kirki ce. Sai dai faruwar wannan ne suke so su wato su bata mata suna, sai suke mata misali da mutumin kirki dan su kama hankalinta, ke yar uwar Haruna.
ما كان أبوك امرأ سوء.
Babanki a nan ita bai tashi da mummunan aiki ba.
وما كانت أمك بغيا.
Mahaifiyarki ma a nan ta tashi, ba ma taɓa jin abin da zai bata mata suna ba. Jama'a ta ko ina gudu ake ana zuwa kallon Maryam. Kaga sun zuga iyayenta sun san ta ƙwarai ce, domin sai sama ta lalace kasa take lalacewa, in sama ta yi kyau kasa za ta yi kyau. Yayin da ta ga taro yayi yawa ana damunta, Sai ta jawo ɗan take nuni su tambaye shi.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Izgili zaki mana, kaifa nukallimu, kaka za mu magana yaran da ke tsumman haihuwa, daga ganin sa ya zaka haife shi. An ce lokacin ya kama nonon farko, iya sakin nono sai yi magana.
قال إني عبد الله.
Yace inni Abdullah. Allahu akbar. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunan da yafi daraja a mu bayi Abdullahi Abdurrahman, ba sunan da ya kai wannan ɗaukaka a wajen Allah. Budar bakin sa ya ce ni ne Isa bawan Allah.
آتاني الكتاب.
An ban littafin Injila, za ku gani da shi gaba.
وجعلني نبيا.
Kuma ni annabi ne, ku al'umma ta ne.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Yace an sanya min albarka inda nake, za ku amfani da duniya da lahira.
وأوصاني بالصلاة.
Yace an umarce ni da sallah awi du'a'i Da tsarkake jikina.
والزكاة. ما دمت حيا.
Muddin da numfashi a jikina.
وبرا بوالدتي.
Yace kuma ni mai biyayya ce ga mahaifiyata, ga ta nan.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Yace ni ba mai girman kai ba ne, har ba duniya ba zan yi laifi ba.
والسلام علي.
Yace amincin Allah ya same ni.
يوم ولدت.
Ranar haihuwa yanzu kenan.
ويوم أموت.
Yace ba shi ba walakancin mutuwa.
ويوم أبعث حيا.
Yace haka ran alkiyama Allah zai tashe shi cikin minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina. To faɗin haka ga malaman Yahudu ga na Nasara, abin yi ba su tsoro, abin suke kama hannun mutum su janye, wani babargun nan yau Allah ne ya zo da kansa. Wasu kuma suke cewa dan Allah ne. To cewa dan Allah ne, ƙarshen surar nan Allah ta'ala yake cewa ya kadu samawatu ya tafattar na minu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru jibal hadda anda aular rahmani walada. Cewa dan Allah ne, magana ce girma sai da al'arhi ta motsa. Domin mai Allah zai yi da ɗa? Ko wannan taro muna son ɗa, amma abin da yasa yanzu mutum zai so ɗa bai wuce abu uku ba. In ka mutu za su maka addu'a, in ka tsufa ɗanka zai taimake ka, yanzu tsufa bai zo ba ƴaƴanka za su ɗebe maka kewa. To duk wannan ya kori ga Allah. Allah baya tsufa, baya mutuwa, bai neman mataimaki. Da haka a can Bakara yake cewa lan yastanki hal masihu an yakuna abdan lillah. Annabi Isa har kibar duniya bai kyankyama a kira shi bawan Allah ba, walal malaikatul muqarrabuna. Annabi yake zance ku iya jariri, wannan ba shi kaɗai ne ba, sannan an bashi mu'jizar ma da tafi wannan, domin iya warkar da kuturu, ya warkar da makafi, ya tashi na kabari, ilakaci yin kuyi hura fa takunu da'irin bi iznillah, ta juye tsuntsu. Zance ku iya jariri ma, annabi yake zamanin Bani Isra'ila jariri uku yayi magana, ba wai a duniya ba. A duniya jariran da suke zance suna da yawa. In ka duba suratul Buruji, jariri yayi zance inda Allah yake kutila ashabul ukhdud. Sannan a hadisi annabi ce lokacin Bani Isra'ila ko bayan annabi Isa ya zance, wata mace ta haifi ɗanta, sai ta je gefen titi ta zauna, mutane na.
Wucewa sai ta hango wasu mutane sun taho, amma sun kamo yarinya budurwa ce, suna jan takar, suna taka ta, suna ki zina kuma ki sata, gara bari da haihuwarki. Yarinya tana ihu, ɗanta iya shan nono, sai ta kalle ta ce Allah sa ɗan nan nawa kada ya zama kamar waccan. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai dan isa ki nono ya ce Allah ya sa an zama kamar ta. Wannan annabi ne ki faɗa. Annabi ko ya ce wa man aqul man la aqul, wanda yake ni na faɗa ba ni na faɗa ba, fal ya tabawwa maka adahu minan nar. Ku gaya mar ki gudu ya kama baby a wutar jahannama. Jaririn nan sai ya kama nonon sa iya sha. Allah zai nuna mana aya, sai ga wani mutum ya taho akan doki, dokin ya koshi, mutumin ya ado iya tamaka. Da ta ga wannan jin daɗin duniya ya same shi, sai uwa da da uwa da ta sai Allah, sai ta ce Allah ya sa ɗana ya zama kamar wancan. Dan ki kuma kwaɓe nono yake Allah ya sa kan da zama kamar sa. Sai ta ƙwace nonon ta kalli fuskar ta tana mamaki, shin shine ki wannan magana kuwa? Ta ce in dai wannan ɗan ne yake wannan magana, ba mai neman masifa in ba wannan ɗa ba. Daga mutum cikin alherin Allah in ce Allah sa kai ne. Annabi ya ce sai ga ɗan iya zance da uwarsa, ce wannan da kika ce Allah sa ni ne, nace a'a, ba mutumin Allah ba ne, fasiki ne, jabberi ne, dan wuta ne. Yasa Allah ya ce qul la yastawi al-kabisu wat tayyibu walau a'jabaka. Haramun ka tafi mumini, ka tsaya kan rabon da Allah ya baka, sai ka zauna lafiya. Tace to ai waccan mata lalace, kai fatan ka lalace. Yace a'a, Mareni ya ce batta da gata, suka yi mata kage, batta da laifin komai. Ni ma nake so ko ban yi ma abin kage ko ban zaba ma mai yin ba. Bayan wannan akwai ta kissa da annabi yake jariri ya magana. Shi ko annabi Isa ana zance nasa, Allah ta'ala zai kara sa mana shi muna ji.
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Wannan ita ce maganar Isa dan Maryam, magana ta gaskiya wacce ke gardama a kanta.
ما كان لله
Haba jama'a, ai bai kamata ga Allah ba
أن يتخذ من ولد سبحانه.
Allah ya riƙe da, sarki ya tabbata ga Allah.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Idan Allah zai hukunta abu, Su takwas kenan. Don Allah zai abu dama ce inna ma kana qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Da haka Isa ma Isa, da haka imu, da haka zai tafi duniya.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Abinda Allah ya turo annabi Isa ya faɗa, ya ce Allah ɗaya ne ubangiji na, ubangijin ku. A haɗa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan shine tafarki na gaskiya wanda ibihi za a yi man rahama.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Amma jama'u daga baya suka saba, nasara sun hallaka.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Wailun, lungun kwarin azaba ya tabbata ga su azzalimai waɗanda ba su yarda alkiyama za ta tsaya ba.
أسمع بهم وأبصر.
Za su ji, za su bi kowa gani.
يوم يأتوننا.
Ranar da za mu je wa Allah ɗaya ɗaya ɗaya, dan ya ce laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yadda ake haihuwan nan kaɗan kaɗan, haka ake mutuwa kuma, wannan ya tafi, wannan ya dawo. To haka Allah ya ce za mu je ma daidai daidai yo kowa sakayya.
لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Sai dai azzalimai dan alkiyama, Allah ya ce suna cikin bata mabayyani.
وأنذركم يوم الحسرة.
Ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka gargadar da su ranar hasara.
إذ قضي الأمر.
Nan da za mu yi hukunci na gaskiya, yan aljanna a raka su, yan wuta a kora su.
وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Wa hum fi gaflatin, ya ce su ko sun dimoce, sun zo tsewar kiyama, sun ga jahannama ta gayyazan wa zafira. Wa hum la yu'minuna. A duniya ku ba su ba da gaskiya da abin da ake karantawa ba.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Babbar magana jama'a, Allah nawa ne? To Allah zai wata magana yake inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Allah ta'ala yake mu za mu gaje duniya kaf da abin da ke cikin ta. Za a wayi gari ba sama ba kar, kullu man alaiha fan. Yadda ya san wato ainihin wato abin nan, haka Allah ta'ala zai wa duniyar nan. Ba sarkin, ba gwamnan, ba dagacin, ba hakimin, ba mai gidan, ba yaran gidan, ba mai gona, ba gona, ba dan, ba uban, ba kayan gadan, ba mai gadan. Allah yake gare shi za mu juya.
وإلينا يرجعون.
Sannan ko mu je tsewar kiyama, Allah yake sannan zai mana sakamako.
وذكر في الكتاب إبراهيم.
Allahu akbar. Wannan sura ta nuna mana labarin annabi Zakariya, annabi Yahaya, Maryam, annabi Isa, ga labarin kakan manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake kwaɗayi mahaifinsa ya musulunta.
Na'am.
Annabi Ibrahim kenan. Allah ya ce to ya Muhammad, ka karanta mutanen ka labarin annabi Ibrahim a Qur'ani.
إنه كان صديقا نبيا.
Annabi Ibrahim, Allah ya ce annabi ne ko mai gaskiya. Allah sa mai gaskiya a rayuwar mu. Lokacin da ya tadda mahaifansa suka gaisa, me yake gaya mar?
إذ قال لأبيه.
Ina lokacin da yake gaya mahaifinsa?
يا أبت.
Yace ya mahaifina.
لم تعبد ما لا يسمع
Baba, me yasa kake bautata abin da baya ji?
ولا يبصر.
Kuma baya gani.
ولا يغني عنك شيئا.
Abin da ba zai wadatar da kai komai ba. Gidan nan ba lafiya, bai ba mu lafiya, kana kiransa bai ansawa.
يا أبت.
Yace ya mahaifina.
إني قد جاءني من العلم.
Baba, ni ɗanka ne, sani ya zo mun.
ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Abin da kai ba a sanar da kai ba, baba, ka bi ni, zan shirye da kyakkyawan hanya, za mu tsira.
يا أبت.
Ya babana.
لا تعبد الشيطان.
Baba, kar ka bautata wa shaitan.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Domin shaitan ya saba sarki mai kyauta.
يا أبت.
Yace ya mahaifina.
إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن.
Baba, ina tsoron azaba ta shafe ka daga sarki Ar-Rahmanu.
فتكون للشيطان وليا.
Baba, sai ka zama mataimakin shaitan, makocinsa a wuta.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Lokacin ashe kurmi yake kallon sa ba karba'i ba. Ashe ya fusata ne ya zo wuya. Miƙewa da zai ce lalle kuruciya dangin hauka. A ragibin nan ta analiyati. In yanzu ashe Ibrahim ba, kaga da kire ya ba ta ma bai ce ya dana ba. Sai ce ya Ibrahim, ba ka kwaɗayi akan wannan alloli wanda waje da na'a ba ana? Muka tarar iyaye a kansu suna bin su, kai ba za ka bu ba.
لئن لم تنته لأرجمنك.
Idan baka hannu da wannan nasiha ba, zan ebi duwatsu in jefe ka ko in bata ka da harshe na.
واهجرني مليا.
Kaurace mu, mu raba zama. Eh, mu raba zama, in daina ganin ka.
قال سلام عليك.
Baba, kai haƙuri, amincin Allah same ka babana.
سأستغفر لك ربي.
Yace zan nema maka gafarar Ubangiji na.
إنه كان بي حفيا.
Innahu kana bi hafiya, Ubangiji na kuna tare da ni. Hafiya iya kewaye da ni ma ko? In ya ce wata da mala'ikata hafina min hawla al-arsh. Daga nan ku dole ya gangara ya ba ƙasar Shan, Iran ya koma ƙasar Sham. Annabi Ibrahim zai same yake gaya mar.
إذ قال لأبيه.
Ina lokacin da yake gaya mahaifinsa.
يا أبت.
Yace ya mahaifina.
لم تعبد ما لا يسمع.
Baba, me yasa kake bautata abin da baya ji?
ولا يبصر.